Kana mamakin yadda ta daina son ka ta koma son waninka? Alright, kada ka damu, zan yi maka bayani. Kai dai ka biyo ni zuwa ƙarshen bidiyon nan. Ba tare da ɓata maka lokaci ba, zan faɗa maka cewa a soyayya hanya biyu ce masu ƙarfin tasirin tafiyar da ita. Jinan, ba fa ina nufin hanya biyun nan su kaɗai ba ne, za a iya samun wa'insu hanyoyin ma. Amma dai zuwa yanzu hanya biyu zan yi muku bayani domin ku fahimta. Hanya ta farko ita ce kuɗaɗe. Hanya ta biyu kuma shine baki. Ko kun san cewa kuɗaɗe na magana kamar yadda baki yake yi? Wasu ma sun fi ganin tasirin maganar kuɗaɗe fiye da kalaman baki. Yanda ake yaudarar mata da kalaman baki, to da kuɗaɗe ma haka. Yanda ake sace zuciyar mace da kalaman baki, to da kuɗaɗe ma haka. Don haka yanda kake ganin kalaman baki masifa ne, to kuɗi ma za su iya fiye da abin da kalaman baki za su iya. Wanda Allah ya bawa baiwar iya tsara magana, to zai yi wahala a ture shi a soyayya. To amma kuma dole ku fahimci cewa wanda Allah ya bawa kuɗaɗe, so zai iya zamowa guba a soyayya. Me yasa ta daina son ka? Me rauninka a soyayya a cikin waɗannan biyun? Kuɗi ne baka da ko kuma baiwar iya tsara zance ne Allah bai baka ba? Ka yi tunani tsaf a cikin waɗannan menene Allah ya rage ka da shi? Idan kaga kana yi mata komai na rayuwa wanda kuɗaɗe za su yi, misali ɗaukar nauyinta, ba ta kyaututtuka, kula da buƙatocinta da komai na hidimtawa a gare ta, amma duk da haka ta barka, to kuwa tabbas ba kuɗaɗe ne suka ja ta a gurin wanda ya karɓe ta daga hannunka ba. A dai kwai wata matsalar, wataƙil an fi ka baki ne. Idan kuwa kaga kana yi mata kalaman soyayya, tura mata saƙonnin soyayya da yi mata komai da sunansa kulawa a soyayya, amma kuma duk da haka ta barka, to kuwa tabbas kuɗaɗe ne suka janye ta daga hannunka zuwa wanda ya karɓe ta. Amma kuma za a iya samun baki da wanda ya fi baki, sai wanda ya fi baki ya fauce ta daga hannunka. Ko kuma a samu kuɗi da kuɗi, wanda ya fi kuɗi ya fauce ta. Ko kuma bisa akasi a samu haɗewa da kuma kuɗi, sai wataƙil haɗewa ta karɓe ta. Ko kuma wanda ya fi kuɗi da baki, wanda ya fi kuɗi ya karɓe ta. Ko kuma haɗewa da haɗewa, ma'ana wanda ya fi haɗuwa ya karɓe ta daga hannunka. Za kuma a iya samun wanda ya fi ka baki, ya fi ka kuɗi, ya fi ka haɗewa. Wannan farmakin rubdugu kenan. A irin haka bayan da ka iya sai addu'a sai salati. Menene mafita a nan? Kana son ta tana son ka, sai kawai wani da rana tsaka ya zo ya karɓe ta daga hannunka. To a irin nan ina so ka tsaya ka yi tunani menene matsalar. Idan har ka gane cewa kuɗi ne suka janye ta, so kuwa hanya ɗaya ce, shine ka nemo kuɗaɗe domin ka dawo da abarka. Idan kuma kalaman baki ne, ana cewa baki guba ne, so kuwa ka nemo kalamai da za ka iya dawo da abarka. Idan kuma bisa akasi haɗewa ne aka fika, so kuwa kana da buƙatar kai ma ka zamo haɗaɗɗe domin dawo da soyayyarka. Irin wannan matsalar ta sami abokina, inda wani ya zo ya awon gaba da budurwarsa. Abu kaɗai da na ce masa shine ya je ya yi iya tunanin da zai yi, ya gano menene dalilin da ya sa ta barsa ta koma hannun wancan da ya karɓe ta. Har ya siya mata waya, yana kawo mata kyaututtuka, ya mamaye ƙannenta ga baki ɗaya, yana ba wa ƙannenta kyaututtuka. A wannan matsalar abin da na ce masa shine, kai ta fara so, kai ta fara sani, kai ta fara soyayya da. Don haka zai yi sauƙi abin da baka yi a da, ka dawo a yanzu ka riƙa yi. Wato baya ɗan sakin hannu ne. Na ce masa abin da za ka yi da fari shine wa'annan ƙannan da aka mamaye kai ma ka je ka ƙwato su. Ai kuwa nan take muka yi amfani da tasirin fim ɗin Labarina, Rufaida Yogurt. Ya siya Rufaida Yogurt ya je mata da shi. Da ya je gidansu ta fito sai ya ce, ai ni ba gurinki na zo ba tunda na gano cewa kin daina sona. Ni gurin ƙannena na zo da kuma mamata. Wannan ma su na kawowa. Ya bata ya ce, ki bawa ƙannena wa'annan biyun, wannan babbar kuma ki bawa mama. Tana karɓa ya juya zai tafiyarsa. Kun san me ta ce? So ba za ka tsaya ba? Ya ce a'a, ai ni ba fira na zo ba, na zo kawo wa ƙannena Rufaida Yogurt ne, kuma idan sako ya isa a gare su ki ce ina gaida mama. Ai kuwa ya tafiyarsa, sai gashi yana dawowa gida, saƙon me ya samu? Saƙon godiya. Zuwa dare da ya kira ta sai take ce masa ai kuwa mama ta yi godiya sosai, ta ce a gaida shi kuma a gode masa. Kaga ko ba komai matakin nasara kenan idan aka duba baya bata wani fiye ɗaukar kiransa ba. Haka dai ya riƙa yi har ya ƙwato ƙannen yarinyar hannun wanda ya karɓe su. Kafin ita ma daga baya sai ya zamcewa tana bashi lokacinta, tana bashi natsuwarta domin ta san cewa yana sakin hannu a yanzu. Na baku labarin ne a taƙaice. Darasin wannan labari shine kyautatawa na da tasiri a siyo soyayyar mutum fiye da yadda kalamai za su iya. Ko da an fika baki a soyayya, ma'ana kalamanka ba sa da yawa, so ka yi ƙoƙari kyautatawarka ta yi yawa. A ƙarshe kuma ina baku shawara da cewa haɗewa na da matuƙar muhimmanci a soyayya. Ka zama haɗaɗɗen gaye domin zuciyar mata ba kamar zuciyar maza ba ne. Tana lura da haɗewarka, irin wankan da kake yi, irin suturar da kake sawa, irin turaren da kake sakawa, irin kalaman da suke fita a bakinka, irin kulawar da kake bata, irin kyaututtuka da kake yi mata. Dole sai mun saka wannan a lissafi a gurin tarayya da mace. Duk aikin da kalamai suka kasa a soyayya, to ka tabbatar ka yi amfani da kuɗaɗe domin za su yi tasiri. Sai dai ina so na yi wata ɗauraya a nan. Akwai soyayyar da ba ruwanta da kuɗaɗe.
Akwai soyayyar da ba ruwanta da kalamai. Soyayya ce wacce ake son ka haka kawai ba wani dalili. So idan irin wannan soyayyar ka samu, ka huta, amma kuma idan ba ita bace ka samu, so ka bi waɗannan tsare-tsaren da na baka. Kowa da irin soyayyar da yake samu, kowa da irin kaddararsa. Na gode muku sosai da saurara da kuka yi daga Limamin Masoya. Sai mun ƙara haɗuwa.